Da aka crypto halal ne, yauwa. Wanda kuma ya ce haram ne ya je ya riƙe kayansa. Amma idan ta fashe aka ba shi kuɗin, ai zai ci. Ko? To. Na'am, wa alaikum salam. Na'am? Na'am? Crypto ya halatta mana. Kai baka san crypto ana yin diploma, ana digiri a kansa, ana masters ba, ka san karatu ba ne sosai a jami'a. Ai wanda bai san shi ba ne yake magana. Ai shi crypto ana specializing a kansa. Duk abin da kai specializing a kansa, ai shi kenan. Ah, ya halatta mana. Su ba cewa haram ne, sun san shi ne? Ba san shi ba. Malaman da suka yi na duniya suka ta rubuce-rubuce, in ka tambaye su, shin sun je makarantu na business sun binciki cewa ana yin karatu akan crypto, kuma har a zo a yi diploma ko a yi digiri a kansa, sun sani? Ba sani ba. To mutum ya zo ya ɗauki abin da bai sani bai hukunci a kansa kuma sai ka bi shi. Baka san cewa ana zuwa a karanta shi ko ba karanta ba? Ta zo, ai shi ne illar da mutum bai karanta ba, bai sani ba, kawai da ya auna shi daga labaran da wani zai kawo masa wanda shi ma bai gama sani ba, sai ya hukunci cewa ai wannan haram ne. Ai halatta fa haram yawa. Ma'amala kaf halacce, sai wanda shari'a ta haramta, ko wanda illar ta ƙarara ta fito fili, wanda kowa ya yarda illata gaba ɗaya ta shafi kowa. Ka fahimta? Za ka kirfita halal ne. Su masu haramtawa ba karantawa suka ba, ba su kuma je sun yi bincike ba, kawai daga bayanai da suke ji wajen waɗanda da sun ji abu ya musu ba daidai ba su ga bai da kyau. Ta ba shi ne. Ai shi ne lokacin da muka je a Kongo, aka zo ana magana kan waƙa. Malamai suke rubutu, malami ɗaya radiyallahu anhu, shi kaɗai ne ya rubutu akan waƙa, da shi ya rubuto shafi 100 da wani abu. Amma da a malikiya kuma a ɓangare ɗaya. Kowa ya tashi ya bayaninsa, kowa ya tashi ya bayaninsa. Daman ni ne nake na ƙarshe saboda ni ne ƙarami a shekaru, kuma ni ne nake ɗan takife, zan faɗe ta kat, ko ba mai turewa. Gaya maka. Shi ne gaya maka, aka zo kowane malami ce shi bai karanta komai akan waƙa ba, wannan ce wannan malamin Grand Kadi ne radiyallahu anhu ya rasu. Ya tashi ya shafa awa ɗaya ina bayani kan kuɗin waƙa haram ne, jin waƙa haram ne, mai yin waƙa an bashi kuɗin ka ci haram ne, ya gama. Sai kowa ya gama, a ƙarshe ina miƙewa na ce waƙa mai kyanta mai kyau ce, mara kyanta mara kyau ce, jin mai kyau halal ne, jin mara kyau haram ne. Yace kai ka ji tsoron Allah. Wallahi ce ka ji tsoron Allah, za ka halaka. Kaza, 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 kaza. Shi kenan sai wani malami, shi ko mutumin Zariya ne, yakan zo nan Kano ya tafsiri a gidan wani malami da Allah ya ji kansa. Shi kuma ya ce, yadda ka kawo mana misali na rambaɗa, bayan ya ce wa'in sun koma 'yan tugu, na ce waɗannan da ya ce sun koma 'yan tugu Fulani ne, shi kuma Barbare ne, abokan wasansa ne, kuma da mawaƙi da bafade abokan wasa ne, da aka ba laifi ba. Amma ya ce na bar ƙarya ko ina kiɗi ne 60 70 na ka faɗi, mai 70 ya ƙarya ana ta zunɗe ne. To da muka zo cin abinci, ina bayan shi wannan Grand Kadi, ita yanzu kai malam, nace ala gafarta malam, ai wannan ra'ayin malikiya ne, na suwa ne, na suwa ne. Amma ita wallahi talla na gode, da yake shi ne mutunci ne, shi da kansa ya ce wallahi na ƙaru, ya gyara. To kuma yaushe za ka zo ka saurari ƙanana? Ai ka wuce nan kuma. Ka gane ko? Ka wuce, ka wuce nan. Wata rana a nan Bagauda aka zo aka taso da maganar awo da mizani da sikeli, aka zo shi kenan wani malami, malami na ne radiyallahu anhu, Allah ya ji kansa, ya je rubuto duk ayoyin Alkur'ani da suke magana kan mizani, wa auful kaila wal mizani wa kaza, ika kawo su. Kowa ya sallama ba da waye. Ina tashi na ce a'a, mizani ba dole ba ne. Ita wallahi za ka shiga wuta. Ya Allah kawo maka ayoyin Qur'ani. Ya ce to Allah gafarta malam, duk ayoyin Qur'ani da ke daga Bakara zuwa Nasi a matsayin kashedi ne ga mai sikeli kada ya wasa.
A matsayin mai kwano kada ya wasa, amma ba inda aka ce dole ka nemi kai awo da kwano. Na ce me yasa malamai suka ce a sayar da abu juzafan? To shi ne dalili. To shi yasa za ka ba abin da zai sa ka ji tsoro ka faɗi wata magana a ko ina ne, saboda masu hankali da ilimi ma sun yarda ka faɗa, bare kuma kawai wani garau-garau ina ba zai yiwu ba. To da aka crypto halal ne yauwa, wanda kuma ya ce haram ne ya je ya riƙe kayansa, amma idan ta fashe aka ba shi kuɗin ai zai ci. Ko to